العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 24 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Saƙonmu yau sauran ragowar bisharori ne guda biyu. Bisharar farko mun karanta farkonta, sharhin hadisin mutumin da ya kashe mutum 100. Kuma labari ya tabbata daga manzon Allah an masa gafara. To kenan wannan bishara ne ga duk mai zunubi, maza maza ya tuba, Allah zai karɓi aikinsa. Tun daga in laifi ne, laifin wancan mutum 100, ya tuba taubatun naso, Allah ya karɓi tubansa. To sai bisharar na biyu, ita kuma ga ta a hanya. Bishara wa musulmi ne khassa. Gobe kiyama, wayannan Yahudawa da suka cutar da musulmai, suka rusa musu ƙasashe, suka haɗe da Nasara, to za a ɗauki ɗaya a ba mutum ya miƙa a jahannama ya wuce aljanna. Duk musulmi da ba musulmin da zai mutu, sai Allah ya damƙa masa ba Nasari ko ba Yahudi, a ce masa wannan shine fansanka, ka wuce aljanna. Saboda kamar yadda za a gani, labari ya tabbata mutum na da gida biyu, akwai gida a aljanna, akwai gida a wuta. In mutum ya shiga aljanna, to gidansa na wuta za a ba wa wani arne kusa da shi. Idan kuma ya shiga aljanna, wancan gidan kafirin na aljanna zai haɗa. Isa akan ce masa yawmut tagabuni. Yawmut tagabuni, ranar da na sani. Saboda kada maza maza a shiga cikin musulunci shine aula. Hatsari na zuwa, aiki na tafiya. Wanda baya ciki, wanda yake ciki kuma ya riƙe da kyau. Allah ne ya taimake shi. In ma akwai wata sujada da zai yi gode wa Allah, to yi sujada gode wa Allah, Allah da ya yi shi musulmi. Amma kuma fa kada ya sakace ce za ni aljanna. Ana duba wanda za a kai aljanna a kalli irin aikinsa. Ga magana, godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Babu ƙetare iyaka sai ga wanda ya ta'addanci ya zalunci. Akiba da inda aka je aka dawo, aka ce ƙarshe ya tabbata ga masu taƙawa ko ga tsoron Allah da kuma masu tsoron Allah. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah, shi kaɗai Allah yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Ayin babu shi da abokin tarayya. Ni'amahu ala khalqihi la tu'addu wa la tuhsa. Ni'imomi alheransa da iwa halittu ba su da adadi. Wa min a'zamin ni'ami, daga ni'imar da tafi girma a ni'imomin Allah gabaki ɗaya, ni'imar musulunci. Musulmai kuma ma ba su santa ba. Ni'imar musulunci ta fi kuɗi, ta fi mulki, ta fi dukkan abin da ake ƙauna. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma jakada ne na Allah. Kana yastaghfiru rabbahu, yakan nemi ubangijinsa gafara a wuni sama da sau 70. Shi fa baya zunubi. In ma akwai, Allah ya yafe masa, wanda ya wuce da wanda zai zo. Wa huwa al-maghfuru lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya daɗa tsira da aminci a gare shi da mabiyansa da ‘yan uwansa. Allah ya ƙara darajarsa da yardarsa a kan sahabbansa gaba ɗaya, da wanda suka biyo bayansa suka riƙe abin da sahabban nan suka kawo, su ma suka isar da shi. Wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran. Bayan wannan, a gurguje maudu'i, ‘yan uwa musulmai na nesa da na kusa, Wal muslimuna hum su'ada fid dunya. Musulmai fa kaɗai ne ke rabauta a duniya. Duk wanda ba musulmi ba yana cikin tangal-tangal. In ka ga ka shiga tangal-tangal, ba ka riƙe musuluncin da kyau ba ne ba. Wal muslimuna hum su'ada fi dunya. Wa ghayruhum hum ashqiya kenan. Wa humul faizuna, su ne masu rabauta. Musulmai ne aminuna min azabillahi fil akhirah. Sune masu amunta daga azabar Allah a lahira. Mahama tasanna ghairul muslimina, duk inda wasu musulmai suka kai da ƙaƙare da shirye-shirye, as-sa'adatu na sama wa kansu rabauta a duniya, wa hum yataqallabuna fi dhiqin wa nakadin. Ma'ana duk inda suka kai shiryawa kansu su ji daɗin duniya, to tabbas in dai ka duba da kyau za ka suna cikin bala'i. Wa amradi, da ciwace-ciwace. In an magana su ce akwai ciwace-ciwace a ƙasar musulmai, akwai kaza, da bakin su corona daga na bulo? Ai ba daga ƙasashen musulmai aka ce ba. Can garin su suka faro shi, suka fara yin asibitoci, bala'i na zuwa ya ƙare a kansu. Afirka, al'umman Annabi Muhammadu lahiya lahiya, ba wanda ya mutu. Wanda duk kaga ya mutu, dama kwanansa ya ƙare. To haka duk sauran bala'o'i, ciwace-ciwace da ake ba da labari ake mai, in ka bibiya tushen su sai ka samu tushe daga can yake, imma zina wa imma luwaɗi, irin HIV ɗin nan da ake cewa can garin su ya bullo, illa masifan ta barbaɗo mana. Saboda haka nan wannan suna cikin matsatsi, suna cikin wahala, dhiqin wa nakadin wa amradin wa qalaqin la ya'lamuha illa Allah. Amma fil akhirah, wai amma kuma a lahira, fal amru adaha wa amar, lamarin su yafi muni, yafi ɗaci. Wa hadha nabiyul huda, ai ga annabin shari'a, ga annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama, yakshifu lana shay'an min khasaratihi, yana buɗa mana wani abu na asararsu fil akhirati. Kaifa yakunu al-yahud wan nasara a lahira, yadda yahudu da nasara za su kasance fida'an lil muslimina anin nar. Ai kaga misalin ko kallo kai yadda suke kashe mutane a Palestine, lokaci na zuwa a narkar da garin musulmi, a narkar da masallatai, a narkar da mata, a narkar da abu, rana na zuwa. Duniyan mata musulmi ce, to ballantana kuma lahira. Kawai in ka kalla, kalle lahira. Daga lokacin da Allah ya tashi rama musu, lokaci ɗaya turo wata wuta daga wurin shi, ya dinga babbaka layi layi, wuri wuri, cibiya cibiya tana konewa. Ana kallo, amma an ƙara samun wanda zai allaka ce wannan fa sakamakon ayyukan ku ne. Mutanen da kuke kashewa a duniya, gashi nan irinsa ya dawo muku. Abin da kuka yi shekara kaza, a awa 20 da kaza an maku shi nunki. Wa fi sahihi Muslim, labari ya tabbata daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, yana cewa annabi jakadan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kana yawmul qiyama, idan alkiyama ta tsaya, dafa Allahu azza wa jalla, Allah zai miƙa wa ila kulli muslimin yahudiyyan aw nasraniyyan. Yace ba mamaki ga duka da suka rusa gidajen mutane, suka dinga rusa masallatai, suka dammara cibiyar annabi ta uku. Allah zai miƙa wa kowane musulmi, ba Yahudi ko Nasarani, wa yaqulu hadha fikakuka minan nar. Wannan shine fansanka daga wuta. Je ka kai shi, in za ka wuce jahannama ka miƙa shi ka wuce. Hadisi, lamban hadisin Muslim ya ruwaito shi a lamban hadisi dubu biyu 767, ka je ka duba ka gani. Kalma da kalma, ban canza kalma ba, ba canza kalma ba. Kalma da kalma haka take, hadisi manzon Allah ne. In ka kalla za ka gan shi cikin baka. Idan kai shakkan wannan ko bai maka daɗi ba, ka kafirta. Tunda daga cikin sharuɗan ka zama musulmi, ko yanzu musulmi zai musulunta, sai mun ce masa sharaɗi za ka gaskata duk abin da annabi ya faɗi. Kuma za ka bi duk abin da annabi ya ce. Kuma za ka bar duk abin da annabi ya hana. Kuma ba za ka gudanar da komai ba sai yadda annabi ya tsara. Wannan sharɗi huɗu sun ma in ya ce eh, ce to shikenan, shirya. Yanzu tun da ba ka jin larabci, za a yi maka kalmar da larabci sai da bayyana maka ita. Za ka faɗi da za ka yi mubaya'a da larabci za ka yi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ya bace to shi kenan ka zama musulmi, ka yi amma ka yi alƙawari. Ba za ka bautata wa komai ba daga abin da ake bautar na duniya sai Allah kaɗai. Kuma ba za ka haɗu da kowa ba ku tafi tare sai waɗanda suke bautata wa Allah shi kaɗai. Yanzu sai ka ci gaba da karatu. Wannan kalmar tana da ma'anoni, ka je ka kuma ka ci gaba da koya a hankali, a hankali. In yanzu ne muce to za mu yi sallar juma'a da kai yanzu. Don haka nan maimakon in tsaya tun da akwai wadatattu, wane fita da shi ka nuna masa yadda ake wanka. In ka je ma kun ɗauki na dogon lokaci ko a ƙarshen huɗu ba ne sai na jata. In ma in jata da tambayoyi ko in yanke ta kawai saboda mutane su san muhimmanci su tsaya kai a shiru. Jim. Sai an dawo an ce min ya gama wanka, ce to shi kenan. Mai sallah ko zai ka dinga duba yadda mutane ke yi. Daga baya kuma za a ci gaba da koya maka na dindindin ka ci gaba da karatu. Maganan kana da gida bata taso ba, sai dai in kana da mata. Yaya, wanne addini take? In wannan yake yi to wannan babu laifi, ka ci gaba da hankali hankali da ita. Amma in kafira ce zalla mushrika, wannan kawai sake ta. Ta masa kuma gaba ɗaya. To dai daga nan zuwa illa masha Allah. Ci da sha wannan dukkan mauna neman hannun Allah ne. Ba mu ciyar da kai ba ka ciyar da ku. In taimako wani abu ya taso, za a iya yi maka taimako wani abu ya taso. Kamar yadda kai ma in abu ya samu musulmai ko ya samu musulmi, in kana da abin taimakawa za ka taimaka. Amma ba ana musulunta ne ba baka kuɗi. Mu addinin mu ba na kuɗi ba ne ba, ba kuɗi ake zama ba, aljanna muke nema da shi. Aljanna muke nema. Muna yin kaza, menene sharɗi dan muna son a ba mu aljanna. Wannan ya zo a hadisi akhar anna Aba Burdata haddatha Umar bin Abdul Aziz. Ya bawa Umar dan Abdul Aziz halifan nan an abihi din da ya ruwaito, wato Abi Musa kenan. Yace shi Abu Musa radiyallahu anhu ya karɓo wannan labari daga Annabi Muhammad alaihi salatu, la yamutu rajulun ainan wala imra'atu, babu wani mutum da zai cika illa adkhalahu Allahu makanahu, sai Allah ya shigar da maimakonsa, sai Allah ya shigar da maimakonsa wuta, ba Yahude ko ba Nasari. Za a ba shi ɗaya wanda ya fi kusa da shi, ko dai yadda lamari ya tashi ya danganta abin da alƙalan suka ɗauka suka baka. Za dai a baka ko za a baka ɗayan biyu, imma ba Yahude wa imma ba Nasari. Za a baka ɗaya ka kai ka miƙa wuta, sannan ka samu dama a baka fas ka wuce aljanna. Qala fastahlafahu Umar bin Abdul Aziz. Umar dan Abdul Aziz ya neme shi, ka rantse da Allah wannan magana ka je ta daga Abu Musa al-Ash'ari. Ka rantse min da Allah. Shine ma'ana fastahlafahu Umar bin Abdul Aziz billahi alladhi la ilaha illa huwa. Kam ثلاث مرات. أن أباه حدثه بابا يا باشي لاباري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فحلف له شي كما يرنسي مسا maganan nan hadisi na cikin Muslim. Yau ɗin nan kafin ka cire kayanka da juma'a ka ɗauko Muslim zaka ganta.
A hadisi ɗaya ne da wancan lamban 2767. Tilkum iyal bisharatu thaniya. Ai wannan bishara ce. Babban bishara. Ga abin da Allah ya maka bishara zai baka ka fanshi kanka, za a tare ka ba za ka shiga aljanna ba sai ka fanshi kanka da me da mutum. Za baka kafiri ba Yahude ko kafiri ba Nasare, ka miƙa masu sannan su ɗauko farsu baka kauce. Ai bishara ce, babban bishara. Wa kam farihal muslimu, da dama musulmai sun yi murna da wannan. Sai dai musulman da aka sha da su da aka ce musu da su da Yahudu da su da Nasara abokan juna ne. A mu ba abokanmu ne ba, abokan ka ne. Muna iya zama da su ƙasa ɗaya. Ga gonan musulmi ga ta Yahudi, ga gonan musulmi ga ta Nasara, ai noma tare, ai harka tare, amma a lahira za a yi shari'a. Ba za mu haɗa addini da su ba. Ba mu da buƙata ce ran Juma'a a saba ce wani an nemi miƙe ce to jama'a ku bi abin da malam ya ce, kai ya faɗi ya bari. Kuma ma gefe ka ce kak ku bi abin da malam ya faɗi, ba zai cutar da mu ba. Ballantana kuma ba za a nemi liman wata ran je can je ya tsaya ya ce eh abin da ka faɗi wannan addini duk ɗaya ne, addini ba ɗaya ba ne ba, daban-daban ne. Daban-daban ne. Addinin ɗaya ne za ku dinga ku za ku a Falasɗin. Sai ba ɗaya ba ne ba. Kuma ma banda can can ne dai kawai aka faɗi tun da shi ne na duniya nesa, in muka ɗauko na kusa-kusa ɗin duk mai hankali ya san abin da ke gudanawa. To bai mu ce sahibul aqli yumayyizu, da alama na nesa sai ka duba na kusa da kai kuma. Dan kuma ka ce ba haka to yi zaman ka nan. Sai a barka ka gama gafalancin ka. Bishara ta biyu kenan. Wa kan farihal muslimuna bi hadha alhadith hatta jaa an Umar ibn Abdul Aziz wa Shafi'i. Manya manyan nan imamai guda biyu, Umar dan Abdul Aziz da Imam Shafi'i rahimahumallahu qala hadha alhadith arja hadith lil muslimin. Wannan hadisi shi yafi dukkan hadisai sa ran musulmi za shi aljanna. Wannan hadisin ba dukkan hadisan maganganun manzon Allah na zuwa aljanna, to wannan hadisi ya fi kowane hadisi sa rai mutum zai shiga aljanna. Qala an-Nawawi rahimahullahu a sharhin Muslim wa huwa kama qala, maganan nan kaman yadda suka faɗe ta ne, lima fihi min at-tasarih, saboda akwai faɗi a sarari bi fida'i kulli muslimin, za a karɓi kowanne musulmi. Lura facen hadisi ma baka kula ba, la yamutu rajulu, na kira ne a sigar korewa ta ummu, ba wani musulmi da zai mutu face Allah ya yi kaza ya yi kaza, ashe ko lalle ana sa ran za a aljanna. Bi fida'i kulli muslimi, fansan kowane musulmi, wa ta'mimul fida'i, da game ta'mim labudda hunaka mimu, wa ta'mimul fida'i, da game fansan nan, fansan nan za ta game. Walillahi alhamdu. An-Nawawi ya faɗi magana a sharhin Muslim, kayi ka duba za ga juzu'i 17 shafi 86. Ibadallah, wa ma balul muslimin, wai me yasa musulmai ba sa annashuwa? Yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra, suna baya baya da addininsu. Ya ka dubi Juma'a, za a zo ba wai ba za a zo ba, amma su ne a baya, su ne a baya. Hatta kai sai da annabi ce ko da nan zama a baya a baya har a je gobe kiyama a bar ku sai a baya. Ba wai kinkinau ne ba kaɗai ba, duk ma masallaci da ka sani in dai kana zuwa daga baya ka samu raka'a ɗaya, ko ka zo ka tadda an gama kabbar harama ka zo daga baya, to kuwa ƙarshe za a baka a gobe kiyama sai a baya. Ko a masallacin nan ka auna ka ce za a ba wa kowa duk kuyi layi miliyan ɗaiɗai, ka san ba wanda zai ce ta yi kaɗan ko. To amma fa kai na ƙarshe zai yi fushi kuwa, ba ku ce komai ba, gashi ba bacci kuke ba.
Ba zai fushi ba. Sai ya ce miliyan 1 ba kaɗai. Ka duba fa yanzu sahun farkon na aƙalla mutum 100 ne. Nan ma 100 ne, nan ma 100 ne, nan ma 100 ne, can ma 100 ne, can ma 100 ne, ɗari sau nawa yanzu muke da? Na baya suka fi mu da fi mu jin daɗin jirgi. Bakwai. To 700 ba ne na ƙarshe. Amma mutum zai zauna. To ba wannan ba, ƙarshen ta a can a al'umman annabi ka zama kai ne ƙarshe. Na al'umman annabi ga ka a wannan zamanin, amma za a kai ka ƙarshe. Can ƙarshe za a kai ka na ƙarshen al'umma annabi Muhammadu. Can za a kai ka ƙarshe, duk sai an gama shiga aljanna. Sannan a gangaro kanka. Sannan a gangaro kanka. Abadallah ma balul muslimi la yafrahuna bi hadha alhadith. Saboda su abokan nasara ne, suna abotaka da juna, tare suke ci, tare suke sha, dukiyar su mana hannun nasara. Daga musulmi nasara ya mutu ina kuka, ina kuka, har ina cewa inda na riga shi mutuwa da ƴaƴana shi na ba. Inda na riga shi mutuwa da fa shi zai raina min ƴaƴana. Duk musulman da kai baka da aboki sai shi. Lallai kuwa. Wa qad jaa fi riwayatin ukhra yaji'u nasun min al-muslimin. Wasu mutane za su zo daga cikin musulmai bi dhunubin amsalil jibali. Zunuban su kamar girman duwatsu. Wato kinkima kinkima. Fa yaghfiruha Allahu lahum. Hada bishara, Allah ya fi musu zunuban. Wa yad'uha, ya dora zunuban alal Yahudi wan nasara. Ai wannan sun cancanci wannan saboda cutar da al'umma da suka yi. Wa fi hadha al-ma'na yaridu hadith Abi Hurairah. Akwai irin wannan ma'ana shi ba dai ya agaza wa wannan maganan ƙarfi hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Hadisin marfu'i ne, ina li kulli ahadin manzilu fil jannati wa manzilu fil nar. Kowa nan yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Musulmi haka haka bi haka. Fal mu'minu shi fa kawai mu'mini musulmi idza dakhala aljannata khalafahu al-kafiru, kafiri sai ya haɗe masa fin nari. To kaga can abin da magana fi kaku, amma tabbas wannan haka ne, kowa na da gida a nan. Idan can musulmi shi ya shiga aljanna zai haɗa da gidan kafiri ce. Daga nan shi kuma kafiri ya shiga wuta za a haɗa masa azaban wancan gidan da wannan gidan ɗin. Jami'an da aka tantana o tantana da odojin da za su yi a wancan azaban duk sai a ɗebo su, to yanzu wancan ba zai zo ba. Mai wannan gida ya tafi aljanna. Don haka nan sai komandan wuta ce to ku koma ku yi maneji. Ku koma ku yi canje canje. Kaga azaba na ta ku yi maneji, ba za ku samu da yawa ba, sai dai ɗan kaɗan. Kowa ifige shi yadda yake so cikin masu azaba. Duka zai yi, caccakawa zai yi, tsaga shi zai yi, kakule masa farce zai yi, ruwa zai shayar da shi, tsulluma shi zai yi a ruwan ya taka, menene zai shayar da shi, haka nan dai za a ce wannan ya gama, wannan ya karɓa, wannan ya gama, wannan ya karɓa. Ba sa gajiya, la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'marun, la yamutu fiha wa la Yahya. Babu mutuwa ciki, babu kuma rayuwa. Lokaci yayi ka tsaya ka yi tunanin wanne ne addinin gaskiya. Allah nan gaskiya ne. Mutuwa ba a shakka, dawo wannan gaskiya ne, za a dawo. Idan ko aka dawo za a tsaya. Kowa za a yi masa bincike. Ka yi ƙoƙari ka ga kan me za ka mutu. Kada ka bari lokaci ya ƙure. Nasiha ake maka, in ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama ka bari. Duk maganar da ka ga dama ka faɗi. Wannan wani abu ne da ya shafe ka. Saboda haka nan malaman sun zauna akan wannan hadisi, sun masa bincike da aya da ayoyi masu nuna wani bai ɗaukar zunubin wani. To sai kuma gashi wannan kaman wani ya ɗauki zunubin wani, ce a'a, ko ne ba ku gane ba. Wal jam'u bainaha wa bain qawlihi ta'ala wa la taziru waziratun wizra ukhra. Innal muslimina yaghfiru Allahu lahum dhunubahum. Musulmai Sakamakon ba da kai da suka yi, Allah zai gafarta musu zunubansu. Wa yusqituha, ya zubar da zunuban ƙasa, anhum bi islamihi. Bal islam yajibu ma qablahu. Musulunci na tumbake abin da yake kafinsa. Ko yanzu ka musulunta, shikenan za a baka irin abin da aka ba musulmai. Ta bakin wani kafiri can daga cikin Romawa da su da Khalid an shata za a yi faɗa kafin a yi faɗan wancan kwamin da yake can Khalidu, wai me yasa an ce maka kai takwabin Allah ne, kai me dalilin ce maka takwabin Allah? Yace o wannan ba takobi ne Allah ya baka daga Allah. Yace o kawai manzon Allah ne ke min kira ni takwabin Allah ne, ba wani takobi da aka bani da nake faɗa da shi, da takobin duniya nake faɗa. Sai ce ga min gaskiya. Yace gaskiya yanzu idan mutum ya musulunta zai iya samun abin da kuke samu? Sai ce nan muke, mu annabinmu ne, danginmu ne, wane ne mun yaƙe shi da ƙyar muka musulunta, Allah ya karɓe mu. Amma kai in ka zo daga uwa duniya ka musulunta za a baka ninkin namu. Sai ce a nan shirin ka kawo hannunka. Ya masa mu baya. Ikon Allah kuma da aka tashi aka ci gaba da gurzawa nan ya mutu. Yayi shahadar da mutane da suke nema, Khalidu na neman shahadar shekara da shekaru bai samu ba, shi ko take samu shahada. To haka maganan nan haka take, in ma ka gaskata wa in ma ka zanna kai musulmi yi murna, wanda ba musulmi ba yi maza kafin lokaci ya kure. Wa yasqutuha anhu bi islamihi wa yada'u ala al-kuffari, a ɗora zunubin bi kufrihim saboda kafircin su wa zunubihim mithlaha. Suna da irin wannan kwatankwacin irin wannan zunubin wancan na musulmi an zabge shi ya tafi aljanna. To kafiri ko za a ninka masa azaba, za a ebo irin kwatankwacin wacce azaba daga Allah a jibga masa. Bisa yasa ake cewa irin wancan azaba yake cewa azabar su kwatankwacin azabar su ne. Fasara al'amru, abu ya zama haka, wa ka'anna al-kuffar, kai ka ce kafirai hamalu dhunubal muslimina, wanda ko ba su ɗauka ba zunubin musulmi ina can an narkar da shi ya zama ƙasa, ya zama iska, ya zama haba'an mansura. Wa innama hamalu dhunubahum, sun ɗauki irin zunubansu ne, walam yakfirha lahum, bayan yakfirha Allahu lahum likufrihim. Wannan wanda suka ɗauki fasaran alaƙan wala taziru waziratun wizra ukhra akan wannan hadisi. Wasu malamai suka ce a ga wani magana. Wa yahtamilu an yakuna al-muradu, manufa asaman zunubai ne kana lil kuffari, ainihin da suke na kafirai. Mana ainihin al-muradu asaman kana sababun lil kuffari kenan fiha, kafirai ne suka zama dalili bi an sannauha lil muslimin. Yanzu diramomin nan a ina aka same su? Fina-finan nan duk ina aka same su? In ka duba tushe daga can ne, sai da dinga ce mun ga American film, wane ne film, yau ga Hausan film. Sai dai ba za a ce musulunci film ba. Da annan ne suke abun su zalla, ba ka sani me suke faɗi, sai dai ka ga wannan ya bi wannan ya kwaɗo, wancan ya je ya yi sata, wancan ya je ya yi zina, wannan ya yi. Yanzu an fassara su an dawo da su Hausa. Ai kaga ya yi daidai ma sanna sunnatan sayyi'atan, ko yana da kwatankwacinta da kwatankwacin duk wanda ya halaka za a ɗebo kwatankwacin sa ɗaya ma a ɗora masa. Ko wannan fashe-fashe da sace-sace da aka yi, an yi satar musulmai ba haka take ba. A musuluncin kace mutum ɓarawo ya dinga gudu kenan. Amma yanzu ɓarawo ne zai ma sallama. Wanda irin sallama takarda zai zo ta je kai ka turo mana kaza wuri kaza, in kuma ka ƙi to za mu haɗu da kai, ga gidanka, ga abincin da kake ci kullum, ga rigarka guda kaza ne, menene ya riga ya binciken ka, kana da kuɗi a wuri kaza, kana da kuɗi a wuri kaza, kai ma'aikaci ne kaza, kai menene kaza, yau ɗin nan ma da muka rubuto takardar ga masallar ba a sahu kaza kai sallah, kuma ga rigar da kasa, da rigar baccin ka kai sallah, da menene kai to ka rubuto mana ka kawo mana, ana nuna ma barazana mun san an da kake. To wai san ɓarawo yana haka daga waje muka same ta.
Amma ba asalin bi'anmu ne ba irin wannan bi'a kwata-kwata. Sharri da aka haɗa duniya na wuri guda ɗaya, sharrin kafofin watsa labarai ya zo ya koya mana wannan san wannan abun nan. Aka kuwa zunubansu sun kai a yi musu irin wannan azaba. An yakuna muradu ay asaman kana lil kuffari sababu, suka zama sababun lil kuffari fiha, kafirai suka haifar da wannan zunubi bi an sannauha lil muslimin. Waye san izagi baban shi? Waye san ya cewa da baban shi da shi duk ɗaya ne? Wa ya san ɗa ya kai baban shi ƙara ya hana masa kuɗi zai yi fati? Wa ya san, wa ya san, wa ya san mace ta tsigale wa mijinta? Duk bala'i su ne. To wannan ku bala'i nasu Allah zai sa gobe kiyama su ɗin nan da suka halaka mana mata, suka halaka mana ‘ya'ya, suka halaka mana zuriya, suka hana mana, suka raba tsakaninmu. To gobe kiyama har kai haƙuri ka riƙe har ka mutu, to za a ɗauki har na dace maka gashi nan ka ajiye shi fansa. Kaga wa haqqa lahum zalika fatamalu wizrahum, nan suka ɗauki zunubansu, ainihin wizraha wa wizra man amila biha. Ibadallahi, a gurguje, wa sawa'un qila hadha aw ghayruhu, wannan aka fassara maganan wancan hadisi da alaƙansa da aya, da wannan aka fassara aw ghayruhu, ainihin min ta'wilati fikakil kuffari, na tawilin ko fassaran ainihin bayar da kafirai su zama fansa anil muslimina yawmal qiyamati. Wala yanbaghi lil muslim, bai kamata ga musulmi ba, an yastahina bi amrillahi kuma kada ka ɗauka a ni aljanna zai saboda an min kaza, an min kaza, za a bani an guda in kai aljanna in kai wuta. Kada ka sake ka zama haka, ka tsaya kai aiki tukuru. Ba an ba da labari ne ka yi sako-sako ba, an ba da labari ne ya ƙarfafa ma gwiwa ka ci gaba da aiki gadan-gadan. Wai atadi ala hurmati, ci gaba da keta dokokin Allah, bai kamata haka ba. Lakinnahu ya'malu salihat. Wannan magana, wannan bishara tana ƙara mutum ƙarfi ne ya tsaya ya aikata ayyuka na gari, ba zai taɓe ba. Wa yarju rahmat rabbih wa yudriku ni'matal islam, ya fahimci ya samu ni'imar musulunci allati huwa fiha wa hurima ghayruhu iyyaha, wanda an hana wa waninsa wanda ba musulmi ba wannan rahama, amma shi musulmi Allah ya bashi ita. Sannan banda nan yana nuna mana fadlul muslim, fifikun musulmi da kafiri, fifikun musulma da kafira, da musulmi da kafira ba daidai ake ba. Kila kai ka ɗauka daidai kuke, amma mu al'umman Annabi Muhammadu akwai bambanci. Ba yadda za a yi ka haɗa zinariya da marmara, amma darajar ta so da marmara ma tana da amfani, su kan ba su da shi. Fadlul muslimi alal kafiri hayyan wa mayyitan wa fi dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. A duniya Allah ya fifita musulmi akan kafiri kamar yadda lahira ma haka. Fa yad'uhu, wannan daraja ta jashi zalika lil istimsaki bil islam, ya kankame musuluncin nan duk wahala, duk tsanani, duk tusgunawa. Wal itizazi bihi, mutum ya izza da musulunci, ba maganan ka ɓoye musulunci, a fili za ka fito ni musulmi ne. Takardar aihuwan ka kai musulmi ne, takardar makarantar ka kai musulmi ne, takardar waye ɗinka duk inda za a je ka rubuta ƙwaro-ƙwaro da haruffan manya-manya, ana muslim, ni musulmi ne. Don ina izza da wannan musulunci, ina tinƙaho da wannan musulunci, fata na in rayu cikin wannan musulunci, in mutu a cikin wannan musulunci, gobe kiyama a tashe ni akan wannan musulunci, a haɗa ni da manzon Allah, a haɗa ni da Allah, a kai ni gaban Allah, a tambaye ni da wannan musulunci. Ba ma ana magana ta mala'iku ba kabari, a'a, har gaban Allah. Ba maganar mala'ikun kabari ba, san bai man rabbuka ma kaza ma kaza, a ma dinuka, diniyal islam. Haka nake so in je gaban Allah ka ce kai Allah ma ya tambaye ka menene wanne addini kake, addinin musulunci nake ya Allah. Shi na ƙara rayuwa ta akai. Ba tantama, ba jin nauyi, ba nadama. Musulunci ne kaɗai addini. Gairi me yake dai itizazi bihi Wa da'awatu ghairihim ilayhi. Da tsayawa a kira wasu a yi farfaganda zuwa ga addinin musulunci. Wala yaghtarru bima alaihi al-kuffar. Bai ruɗuwa da abin da kafirai ke kansa na muggan makamai. Wannan aikin matsafu da za a mutu. Aini min batilin wanda ma a cikin ƙarya ta fi yawa. Wa ma hum mutalabbisuna bihi, da abun da suke da suka tubatu da shi min zahirin min ni'amati, na zahirin na ni'ima wanda kuma ma san ba ni'ima ce ba wa amin. Qala Allah wa wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qa'il la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Ya Rasulullah, ko ya kai musulmi, kada ka ruɗu kai komon kafirai a cikin ƙasashen duniya, kara kai nasu. Kada ka ruɗu da kara kai nasu. Za su sauka garin ku yayin da suke so. Za su san a bincike ka duk inda kake. A wannan duk labari ne, zai zama labari. Wannan ƙarfinsu da kara kai nasu su karye wacce ƙasa yadda suka dama, su kashe wanda suke so, su murƙushe wanda suka ga dama, su ɗaga wanda suke so. Annan duk maganar banza ne, wannan kai ruɗe ka. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Mata'un qalil, dan daɗi ne ma akwai shi kankani, dan daɗi ne kankani, thumma ma'awahum jahannam. Idan ma an ji daɗin kenan. Wa bisal mihad. Allah yana cewa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Duk wanda ya ba alqur'ani, ya ba sunnan manzon Allah, ya ba addinin musulunci, ya ba alqur'ani, yana da rayuwa ta matsatsi. Ba wahalan kaɗai ba ne ba, ga duniya ana shan azaba, ana mutuwa, ana wane ne, a lahira ta kusa-kusa. Wana shiru yana da rayuwa ta kunci a duniya da rayuwa ta kunci a kabari. Shi idansa ne aka matse shi ba a sakin sa. In kabari ya haɗe masa kuma sai dai gobe kiyama. Nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Inna man la yafhamu ayatil kitabi, wanda bai tsayawa ya fahimci ayoyin alqur'ani, wala ya'ishu ma'a hadayil Mustafa, baya rayuwa akan tarbiyyar annabi Muhammad sallallahu alaihi, tagayyaba anhu hadhihi al-ma'ani, wannan ma'ana za ta bace masa. Wal haqa'iqi ay fi nazaratihi li nafsihi, nazarin kansa, rayuwar kansa, walil kuffari min hawlihi. Ala fashkuru ni'matallahi alaikum, ku gode wa ni'iman Allah akan ku, idh ja'alakum muslimin. Kawai in ka duba ka duba ka samu kanka kana musulmi, ka duba kai musulmi ne gaba da baya, kai ko da ba gaba da baya kai ne ka zama musulmi, sai ka gode wa Allah. Ce kai Allah na gode ma da baka karɓi na ba sai na musulmi. Li nafsi ko musulmi. Waqtamu amakum. A ƙarshe dai tunda duk ana ta maganan ƙarshen shekara ne, ko cika ta ƙarshen shekaran wannan bitaubaci. Ya to ƙarshen shekara yau 24 na wai rage shi da gaya. Yanzu bayan rana ita muna baɗi ta musulunci. Shi ne wanda hatta a shi aka ga Yahudu Nasara sun shagalantar da mu musamman wani wata ba, ba January February ba. Babu shirye-shirye. Kaga in kai kana musulmin gaske yanzu ka gama muhasaba. Duk wani kaya da dawo yanzu gida, kai ɗan kasuwa ne, bai sake fita sai baɗi. Sai ka gama cire zakarka. Duk wani abin da ke ya tsaya can, kana jiran shekara ta shigo, sabuwar shekara. Yanzu muna watan 12. Wani kuma can yana cewa watan nawa? Ni ina ba ni wala na kabar watan shida gaji, wai yana watan shida shi. Musulmi yana watan 12. Ga alhazanmu nan na ta dawowa. Na ta dawowa. Da watannin muke aikin hajji. Ba ma aikin hajji da wayancin. Ya aka yi muka safarkwace muka zama wani abu. Yau har a kabari in baka tsaya ka karantar da 'ya'yanka ba, 'ya'yanka sai su rubuta akan kabarinka ka mutu miladiya kaza kaza. Miladiyan Yesu ka mutu. Har kabarinka su kai ka ka tafi lahira da miladiyan Yesu. Kazan kuma su tambaya ta, Kai Kirista ne, kai mai bin Yesu ne, mabiyin Yesu ne, na ga an rubuta maka kaza 2000 ko da 25 ne. Eh, ko na ce 2020, an rubuta maka 2025, kai mabiyin Yesu ne? A'a, ‘ya'yana suka rubuta. Ce a duniya baka karantar da su ba, baka san ‘ya'yan nan amana ne ba, za maka dobul ɗin azaba. Da azabar ka da ta ‘ya'yanka. Ma rubuta maka Yesu, kai kuma kai ba mabiyin Yesu ne ba. Wannan ya nuna mana a duniya Yesu kake. Da an ce yau nawa ga wata sai ka ce kaza. Daurin aure za a ɗaura yanzu, wani an ce masa ya faɗo yau nawa ga wata. To sai dai albarkan wannan munasaba, ƙarshenta ya kwamba sai dai fasa karɓan auren. Yau nawa ga wata? Ce in yi ce zai yi shaida, to yana shaida yau kaza ga watan kaza. Ƙarshe sai dai a ce zai tafi gida. Ka ku girma ya zube. Matsayinka na musulmi, shekaran ka 70 a musulunci, amma baka san hijirar Annabi Muhammadu ba. Wannan hijira da ita matan mu ke haila. Yau in mace ta fara haila za ta ce 24 ga watan Muharram, la watan Zulhajji. Haila ta ta tsaya, don haka tana kirgawa in idda take. Tamma yi ta ƙarshe ta sai ta ne Yesu. Alhazanmu yau sun dawo kaza, yaushe suka fara dawowa, magana za ta yi mana tsawo mu wata. Amur dai ma'arufu. Dole ya zama bashi za ka ba mutum da kai da shi ne a rubuta hijirar annabi. Shi ne zai baka bashi. Ya ce ma sai ya rubuta wancan wata, ce to rubuta ba komai, ni ma zan rubuta na Annabi Muhammadu kusa. Kai ma dan Allah ka taimake ni ka rubuta hijirar annabi a kusa da wancan ɗin. Saboda ni idan ba ka son Annabi Muhammadu ba zan iya cin bashin ka ba, ka bar bashi. Na kummace in mutu. Shi nake son a tuna da shi. Yanzu katin ɗaurin auren ka ɗauko yanzu ne sai ka ji kunya. Da manya-manyan baƙaƙe aka rubuta. Wancan masu ɗan ƙoƙari ne za ce ya kuma yi daidai da musulunci shi ma kaza. Saboda juma'a ce kaza kaza, amma akwai wanda zai rubuta maka yau juma'a kaza ga wancan watan. A gama wai a matsayin shi ko a jikinsa bai ma ɗauka ya laifi ba. Bai ɗauka ya yi abin kunya ba, bai ɗauka ya hana ƙasa ba. Wannan watan kamar yadda aka sha faɗa muku, Umaru ɗan Khattabu ya tsaya ya zartar da shi. Ina cikin halifofi shi da halifa na uku. Ana alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Wannan ya tabbatar, wannan ya ratsa. Saboda kana afuwan da bida gurguje, wannan shekara ta mu kwana 5 ɗin nan da ya rage, alƙawari da kai za ka yi a wannan shekaran, alwashi da kai za ka yi a wannan shekaran, saura kwana 6. Maza maza kai ƙoƙari ka cika. Tunda duk musulmi ka ce bana zan yi sadaka kaza. Ka ji daɗin ɗaukan kuma wacce shekara ta shigo. Bana mun shiga shekara ta 1447. In Allah da bana zan yi sadaka miliyan 1. Za ka iya yi, ba dunkule su za ka yi ba. Ko aikin musulunci ka je ka wuni a can ka yi masa kuɗi. Na je na wuni ƙaranci za a bani 1,500. Kai aikin da na yi ina ga zai fi haka, to amma kada in yi hawa lissafi nake, sai ka rubuta 1,500 sai ka sa shi cikin wanda kake sadaka. Ka yi sadakan kaza ka zuba, ka yi wane ne kaza ka zuba, ka yi taimako ka zuba, ka yi wane ne ka ƙirga kafin shekara ta ƙare. Kai in ka ga za ta ƙare baka gama ba, ka nemi wata tinkiya ta ka sayar. Ka nemi wasu buhunan masarar ka ka sayar don ka cika wannan alƙawarin. In ya ƙare, shekara ta ƙare, ka samu miliyan 1 cif, za ka ji daɗin cewar bara na yi alƙawarin zan yi sadaka miliyan 1, na yi, to bana kuma za a ga abin da zan yi. Kila ka ƙara. Amma dai kila ranka ba za ta yi da kake kai bara na sha wahala akan miliyan 1 ɗin nan, bana 500 zan yi. Kaga ba magana ruwan sanyi, ka san kana ƙasa, imaninka ya yi ƙasa. Amma ba a san ma mutane na yin alwashi irin wannan alwashin ba. Alƙawalin Allah bana zan yi wa addini na kaza, bana zan yi wa addini na kaza. Ka samu kace zan ƙarasa gidana?
Wanda irin gida wancan gidan lahira ya wannan. To al'amura dai ga sunan a ainihin mutum ya cika ta dai wannan shekara da neman gafara. Wa tilka allati tushamu ainihin fil istisna, wannan ita ce ke baka gudunmuwa wurin gyara ma sabaka wannan istighfar wa tuhayyi'uhu na shirya kama yastajid wa yalhaq. Na bayan can ka cika tashi da wannan, na gaba kuma ka masa tanadi. Ba tanadin aure ba kaɗai, sai kuna magana ci, sha, aure, ɗinki. To daga nan sai mai sai dariya. An ji dariya, an yi gaya, an ji ka ta gama yayyayya ha ha ha, ka ga dottijo na dariya har makwallatunsa na waje, kai bisa haka raji'u. Dariya a cikin masallaci. Jama'a za mu ɗaura aure in an jima. Kowa ya shiga taitayinsa, nan aure muka zo ba ziyara ko ba kun kawo min ziyara ne ba, kun zo ne a ɗaura aure. Kada wanda ya ce sai zai gaisa da ni gane a kawai. A'a. In kana son gaisawa da ni takanar za ka zo, amma yanzu ɗaurin aure muka zo yi masallaci ana sai ya samu nutsuwa. Duk wanda ya halarci masallaci, wanda zai tsaya ɗaurin aure ya tsaya, wanda ba zai tsaya ba fita abunka sallolololo ka taɓa abunka. Amma mu ka bar mu za mu tsaya sai mun ga ƙarshe. To saboda kana an gama ɗaurin aure kuma a fita sululu, in ma za ku gaisa sai a fili can. Ku tsallaka fili can namu ne, filin masallaci ne. Motocin ku inda suke ciki, kekunan ku da mashina ku duk filin ku ne, ku tsaya ku gaisa da juna ku ga juna. Amma a cikin masallaci fala. Don wannan ke nuna mana idan abun nan hayaniya hayagaga ta ce gaba za mu hana yin ɗaura auren a cikin masallaci. Mutum nawa suka je aikin hajji? Kaga ana ɗaura aure aikin hajji. Kaga limamin hajji ya gama, limamin harami an gama abun nan ya zuwa ce ana ɗaura aure nuzawwiju na aqidu zawaj baina fulani wa fulana. Aina al-wukala, aina al-awliya, ana dariya, ana sheka aya, ana tafawa. Ta ko ta juma'a nan da muka ɗaura aure, wallahi abin kunya, wani malamin addini ne yana da daraja da iga wani mutum haka sai da ya masa irin abun nan da samari suke ne ko 'yan duniya ne, ni gaskiya ban yashi ba, sai dai ka ji ai ɗau. Da ya gan shi yi masa haka sai yi masa wani ɗau. Yana fa zauna nan. Shi haka hakin Allah haka. Ba ma maganan waya ba ma ta waya ba, a'a shi karan kansa wane ne me ake cewa ne waye ya ga waye. Kai ƙarshe sai zan ce kai maganan masallaci muke ba maganan calikanci. Ba calikanci ne haɗa mu ba. Addini ya haɗo musallar juma'a muka zo yi, muka je mu yi amfani da wannan lokacin ɗin. Wannan ‘ya'ya namu mu rage musu musifa, mu rage musu zunubai, mu rage bidiyoyi a zuwa ɗaura masallaci daga nan fa kama gabansa. Ba maganan maroƙa, ba maganan masu kiɗa, ba maganan wane ne. Allah ya ji kan, Allah ya tsare mana Malam Musa, za a ce bai mutu ba. Da ya mutu sai ce Allah ya ji kansa. Yakan ce to kada fa a gama ɗaurin aure a je a samu a waye gari a gidanka ana alo alo mai ganga ya gude. Kada yi haka. In an yi haka ka ci amana. Ka ci amanan Allah, ka ci amanan manzon Allah, mu ma ka ci amanan mu. Ni khasa ka ci amana ta. Don in na son zaka ebo maka ɗa gidanka ba zan ɗaura auren, ba zan bari ɗaura auren masallaci ba. Ja'a. Ku je ina dama dama zan zo. Amma ba zan haɗa ƙwandon zunubin in je gidanka ɗaura auren da zunubin da za ka kawo cikin masallaci. Ku ji kunya Allah. In an yi an ɗauko sunna to a bi sunnan gaba ɗaya. Yastajidu wa ma tadari nafsun madha taksibu sataksibu gadan. Ba son me zai auku ba yanzu cikin mako wanda ba zai je baɗi ba. Saura kwana 6 ba za ka ce ko da tsiya sai na haura ba. Saura kwana 6 nan ƙarshe ba ka cikin baɗi, amma muna tsarawa kan muhabbaɗi ayyukan alheri muke tsarawa. Muna shirin za mu yi kaza, muna shekara mai zuwa za mu yi kaza, sai mun gama ginin mu na kaza baɗi, sai mun yi kaza ɗin mu na baɗi, sai mun noma kaza za mu yi kaza da kuɗi, sai mun yi kaza mun yi kaza za mu ga daga bana na daina au in Allah ya yarda inda na ɗebo zai wannan duk babu laifi mu yi. Wannan shekarar mai zuwa. To amma kila ba ma ciki. Ka noma, ka shuka, la'alla ba za ka girba ba. Sataksibu gadan.
Wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha alimun hakim. Na'am. الحمد لله صاحب الفضل والإحسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان أجود الناس بالخير. اللهم صل وصل عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا عباد الله، إني مرشدك ونفسي إلى عدة أمور في ختام العام، ونرجو أو نقول للذين يأتون بالمحمولة مفتوحة أن يغلقوها، ونعزمهم بالله الذي لا إله إلا هو أن يقفلوا محمولاتهم. ألا ترون في باب كل مسجد نقول: بالله عليك أن تغلق محمولتك مهما بلغت في المرتبة. هنا نكتب: بالله عليك أن تغلقي محمولتك. هنا مكان العبادة. كتاب الأول الذي نقرأه في بيوتنا الأخضري: إذا أتيت إلى الصلاة ففرغ قلبك من الدنيا وما فيها، لا بد من إقفال المحمولة. أولا، اختم عامك بالاستغفار، فطالما أخطأنا وطالما قصرنا. وفي بعض الآثار إن إبليس قال: أهلكت الناس بالذنوب وأهلكوني بلا إله إلا الله والاستغفار. ثانيا، واستقبل عامك الجديد بهمة صادقة وعزيمة متجددة على فعل الخير، واحرص على أن يكون لك في كل ميدان من ميادين الخير سهم، قل هذا السهم أو كثر. وضع نفسك في منافسة مع كل من رأيت يتقدم في أبواب الخير، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ثالثا، تذكر أرجى عمل عملته في عامك المنصرم، فافرح به دون أن تغتر أو تمن، واشكر الله إذ وفقك لعمله، وسأله القبول عليه، ثم حاول أن تكرر مثله أو أحسن في عامك الجديد. ومن علائم قبول الحسنة عمل الحسنة بعدها. رابعا، وتذكر أسوأ عمل عملته فيما مضى، فابكي على خطيئتك واسأل ربك المغفرة، وإياك أن تكرر الخطيئة أو ما يشبهها، فالندم توبة، والاستغفار يحرق الخطيئة، ومن تاب وأناب فإن الله يبدل سيئاته حسنات، وكان الله غفورا رحيما. خامسا، فتش في أحوالك كلها واسأل عن نوع علاقتك بربك وبالناس من حولك. ما درجة الإيمان بالله واليقين بوعده ووعيده؟ وما قدر الصلاة عندك؟ وكيف حالك مع الصلاة وقيام الليل؟ وكيف خلقك وأسلوب تعاملك مع الناس؟ هل أنت وصول للرحم، محسن للخلق، رطب اللسان بذكر الله، كثير التلاوة لكتابه، تحب للآخرين من المسلمين ما تحبه لنفسك، يهمك أمر الإسلام ويشغل بالك على المسلمين؟ هل أنت كريم صبور حي حليم؟
فتلك ومثلها خصال يحبها الله ويتمناها خلق الله. وما لم يكن منها خلق متأصل فيمكن بالتخلق والمجاهدة وترويض النفس، فالعلم بالتعلم كما قيل، والحلم بالتحلم، وهكذا. سادسا، أيها الشباب، لا تغتر بشبابك، فحبل المنايا قصير، وقطار الموت لا ينتظر الشباب حتى يكبر. ألا فلتعلم أن الشاب أوسع ميدان وأقوى سلاح لزرع الآخرة. أما إذا انحنى الظهر وتأثرت القدمان عن الخطو وضعف البصر وثقل السمع، فما أقل الجهد فإن توفرت دواء الخير. ولو طلبت من الشيخ عاجز أن يتمنى لقال أن توهب لي قوتك فأستعين بها على طاعة الله. ليس يخفاك أن في ظل الله يوم لا ظل إلا ظله متسع لشباب نشأ في طاعة الله. فشمر عن سائد الجد واستثمر شبابك قبل هرمك. A gurguje abin da ya gabata bayan salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da girmama Allah, ina ba wa kaina shawara. Ni murshiduka, ina shiryatar da kai, ina nuna maka waɗannan hanyoyi, ina nuna wa kaina kuma ila iddati umur, musamman a ƙarshen wannan shekara. Kaɗan daga ciki ga wajen kusan shida. Na ɗaya dai, jumma inda za a yi ka kusa ban kwana, za a rufe wannan shekaran kwanan nan. Yan alheri ya shiga ciki shi kenan, amma bai shiga ba za dai a rufe ta, saura kwana 6 a rufe ta. To ka cika ta wannan ko da kwana 6 bil istighfari. Fatalama akhtana, sau da dama mun yi kurakurai, kai hatta ganganci mun yi ganganci, kuma mun san mun yi ganganci. Akhtana wa talama qassarna. Wa fi ba'd al-athari, ya zo a wasu hadisai maganganun magabata, inna iblisa qala, iblisu yayi kuka, ya kawo kuka, yana ce ahlaktun nasa bizunub, na halaka mutane da sabon Allah, wa ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfar. Ya yara, ai ka dinga istighfari, ka dinga la ilaha illallah, shaytan na azabtuwa, na azabtuwa. Wannan ko masu koyarwa, masu zama da yara, ya ai za ku juya abun ta hanyoyi daban-daban. Yau ina son in yi wa shaiɗan azaba, ya zan yi? Kowa ya da ya sauke Qur'ani, shi ba shi ne ba. Ya za a yi in masa azaba? Ina so ku gaya min hanyar da zan bi yau shaiɗan ya sa na makara, zan masa azaba yau. Shi ba hanya ce, to shi ne yi masa azaba, mu nemi Allah gafara. Mu yawaita kalmar shahada. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka take shi, ka tatse shi, kai ko da 100 da safe, kai 100 da yamma, kuma a buɗe yake da rana ma kana iya yi. Sannan ka ƙaro da neman Allah gafara. In ma ka karanta hatta neman gafara akwai sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. So saboda haka nan wata rana kila ka zo ka tambaye, idan mutum na son yi wa shaidan azaba ya zai? Ce istighfar, yau ta la ilaha illallah. Ai ta muka ce to yau kai banda wannan ai kaga ba dan Allah kai ba. Ka koma da niyyar zaka azabtar da shaidan ka yi wannan. Ya kai da yayanka ba za ku yi haka. Ka yi tukun, ko kuma bayan ka yi nasiha ka yi. Domin addini sai ana yin sa, idan bayan sa kawai kai musulmi ne kayan ƙari, kuna da la ilaha illallah, kuna da istighfari, to kai ka yi. Ai ba kai ba, ban yi ba. Na biyu, wastaqbil amakal jadida. Wannan shekara da za ta zo ka durfafe ta, Bi himma sa'ida sadiqa, kan nunka himma ka sama da sabara. Bana ga abin da na yi bara, ko kuma a ɗauka ni bara ba abin da nace zan yi, amma bana ba za ta wuce ni ba. Bana in Allah ya yarda sai na yi kaza, in Allah ya ga dama zan iya ninkawa, amma dai mafi lalacewa sai na aikata kaza. Wa azimatin mutajaddidati, ba za ka zauna ka ce a in Allah da sai na yi aure, in Allah da baɗi sai na ƙara mata, in Allah ya yarda sai na kulle, je kai ta kullewa. To lahira fa, ka zauna gaba da can ka kulle, an kulle da kai a duniya. Lahira baka da komai, baka da abin da kake so ka kulla a lahira. Ba haram ne bai aure, amma fa ka san akwai abin da ke aure. Dole aikin da ke gaban ka nan yafi auren. Mutajaddidatin ala fi'lil khairi wa haris ala an yakuna laka fi kulli maidani. Kayi kwaɗayi a ce a kowanne fage kana da min mayadinil khairi sahamun. A ce azumin nafila kana da kaso, qiyamul laili kana da kaso, sadakoki taimakon al'umma kana da wani kason auren, sadar da zumunci kana da kaso, zama da mutane daɗaɗa musu ta inda za a yi nan ba kuɗi ka ba su ba, ya zama kana da kaso, kowa na magana ka kana da daɗin hulɗa. Ya zama kana da kaso a kowanne fage na addini, kai kwaɗayin haka, in ma ba na baka ƙididdiga ba to bana ka ƙididdiga. Kalla hada samu ɗan kaɗan kake da shi au kasura. Wada'a nafsaka fi munafasa, ka sa kanka a gasa. Ba gasan samo kofi ba, ba gasan kujera ba, kana bata kanka lokaci. Gasan ya za a yi wani na yin kaza, ni ma ya kamata in yi. Wajen ayyukan alheri, duk wanda ka ga yana ƙoƙarin aikin alheri, bi shi koyi gaban na kace sai na ninka ka. Bahaushe zai maka sharri ce maka ba dan Allah kai ba. Kai ma sai ka ce masa an kai kake karɓa ka karɓa. Ba mun gani ba. Abubakar da Umar radiyallahu anhu sun yi gasa. Suka buga suka ɗauki shekaru suna gasa, sai da ya fuskanci lalle duk inda bai ta da Abubakar ya shafe shi. Shi ne nan ne dan haƙura, amma bai daina ba. Saboda haka nan wannan sharrin Bahaushe ne, ba Bahaushen kirki ba, Bahaushen ainihin banza shi da mai cewa ce in kuka yi gasa ba dan Allah kuke ba. Wai za ka ji ai suna cewa to ga waɗannan sun zo kwanan nan sun yi hayan wuri, sun sai wurin sun mai da shi masallaci. Da shi ai ba dan Allah suke ba, su suna gasa ne, kowane mutum ana sa masa kuɗi. To ai imani ne, kai ma a sa maka mana ka kawo. Su kirkawa suke, to ya za su zauna da mutumin banza irinka? Ka duba a shari'ar dabbobi ma duk mutumin banza kashe shi ake. Amma a dabbobi shari'an zuma duk wanda bai da gida kashe shi. In ta shafa ta shafa, ka fitan kwamandojin masu tsaron gidan suka ga kayan nan ba ta da gida, girbe shi suke. Subhanallah. In wannan aka kawo ta cikin mutane za a asara da yawa. Za ka samu ɗan shekara 30 bai dorin kwana. Malam Musa. Shekara 30 za ka ce ai sun yi yawa. To dole ne mutum ya tsaya yi da duk in ka bibiyar rashin tanadi ne. Amma ka tsaya ka kama Allah ka yi tanadi, wallahi Allah zai sauƙaƙa maka. Ku karanta rayuwar zuma, ku karanta amalul qulubi, ba wani abu ya ɗebo da yawa ba. Hatta su da yake dabbobi ne ma an sun ga mai jiki da yawa kashe shi. Sai dai in ga cikin gidansa yake da dogo, ga shi tsololo, ce wannan ba zai abun arziki ba, ya tashi da kan ya zararo ina, ya nan zararo kamar fatalwa, ce kai wannan ba alheri a gare ka, su bi shi su kashe shi. Sukan fita operation kawai a gidan da yanzu suka gama ka kashe su zo su wanke gidan. Su kore su duk a dabbobi ba wanda kai zuma tsafta. Su wanke gidan, su gyara gidan, duk gawakin a zubar su waje. Fa inna fi zalika la'ibra. Mu akwai inda aka tsara mana ba irin wannan ne ba, mu ko an karanta tsarin me ba mu karanta ba a Tarbiyatul Aulad. Hatta akwai wanda zai kawo kukan talauci ce ya Rasulullahi ina da fama da talauci, da ni da matana ba mu da abin da za mu ci. Yace ba ko me a gidanka? Yace akwai shimfiɗa, akwai abin da muke cin abinci, ya kawo musu. Ya ɗauko mayafinsu da suke kwana da shi, da abincin da abin da suke sa abinci a ciki, ce yake jama'a jama'a wa zai sai wannan? Aka ce dirhami 2. Yace a albarka.
Yana kallo za a sai da kayan shi. Aka ce uku, ice to na sallama. Aka ɗauko kuɗi, ice in ga wannan sai mun gatari. Dirhami ɗaya. Ga wannan kai ce fannin ka kai gida. Ga wannan riƙe, kada in kuskura in ganka da gari sai bayan kwana 5. A 15 ko? Sai bayan kwana 15. Malam kafin kwana 15 ya je ya yi cefane, ya tura gida, ya sai kaza, ya aje, ya yi menene, ya aje, ya yi kaza. In ka tsaya ka duba, Allah zai taimake ka. Amma ka zauna kai mutakabbiri, ba kowane aiki za ka yi ba. Ai ko haka za ka zauna da talauci da kaskanci, Allahumma illa ka je ka yi maula. Sai dai ka je gidan alhaji wani, ka bi su ofis kaza na ofis kaza. Ka san babanka da babana abokan juna ne, ba sa rabuwa. Na tuna zumunci, ka zo in gaishe ka. Shin gaisuwa da roƙon iko. Duk abin ba abin da nake sai yan maula. Saboda ka wada nafsaka fi munafasati ma'a kulli man ra'aita yataqaddamu fi abwabil khair wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Shine wannan ma'ana. Na uku, tadhakkar arja amalin, ka tuna aikin da yafi kyau, wata bakan damiya taka da kai a shekarar da ta wuce. Ka tuno abu daga bara daidai wannan kamawan Muharram zuwa wannan ƙarshen Zulhajji, ka tuno aiki da kai na abun arziki, babban aiki da kai wa addini. Sai ba sa bai ka je ka dawo ko da ka dai ci abinci, ka yi dariya, ka yi abun da ka yi. Wannan ana magana aikin addini, ba za ka ce ka yi aure ba, wannan bai zama daga dalilin abin da ka samu a shekarar. Faffaraha bihi duna an tagtarra, ba tare da ka roƙo ba, na yi wa Allah kaza. Washkurillaha idhi waffaqaka li amalihi, ka gode wa Allah da ya taimake ka ka aikata. Yau ga abokan ka barkatai ba su yi ba, amma kai Allah ya taimake ka kai. Was'alhu al-qabula, daga nan sai ka ce to ya Allah ka karɓa, ba aikin ba, karɓar. Sannan hawil an tukarrara mithlahu, sai ka nemi za ka maimaita irin sa baɗi. Au ahsan, kai ka san kanka, kai ka san daman da kake da ita, ko wanda yafi kyau fi amika aljadid. Kuma ba za a zauna ce to yanzu sai dai a yi a naɗa shugaba, a naɗa waye, a naɗa waye ya rage, a naɗa waye, wani ne shugaba. Famin ala'ibi qabulil hasanati, daga alaman karɓan aiki mai kyau, alhasanatu ba'daha. Wannan juma'a in ta yi kyau, to za ka ga kanan ka aiki. In ku juma'a bata faru, bata karɓo ba, Allah ya barka da halinka, sai ka koma ka ɗora akan shirminka, ka ɗora a majalisar hirarka. Na huɗu, wa tazakkar aswa amali, sai ka tuno aikin da yafi muni amiltahu fi ma mada. Don dole sai kana muhasaba. Fa baki ala khati'atika, kai kuka akan wannan aiki yadda shaitan ya fi ƙarfinka ka aikata shi. Was'al rabbaka, ka roƙi Ubangijinka al-maghfirata, wa iyyaka an tukarrira khati'a, gargaɗi kada ka sake mummunan kuskure idan sama yashbihuha. Fannadamu at-tauba, shi nadama ai tuba ne. Wal istighfaru, istighfari yahriqul khati'a, na ƙone kuskuren zunubi. Wa man taba wa anaba fa inna Allaha yubaddilu sayyi'atihi hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Na biyar, fattish fi ahwalika, ka binciki rayuwarka, zirga-zirganka, kara kai nan da kake yi. Ahwali kulliha, was'al an nau'i alaqatika, ka tambayi nau'i alaƙarka bi rabbika, ci wuya kake gani. Akwai aboki mumini, madubin mumini ne. Ba ka rasa aboki ce to yau ya kake gani bana wane tsakanina da Allah, na gyara, na ɗan ƙara, ya kake gani? Shi kuma ya gaya ma gaskiya, a gaskiya wannan bana wani ka lalace, ba raga abin da kake, ba raga ba, amma bana kaga inda ka koma. Wa bin nasi min haul, da alaƙa ta da mutane ya ka gani. Ma darajatul imanu billahi, ya martaban imani na da Allah, wal yaqinu bi wa'dihi wa wa'idihi, wa ma qadaru salati indaka, me martaban sallah wurinka?
Ko ka ɗauke ta wani abu ne da ake shaf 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 ai gama Allahu akbar Allahu akbar. Hatta sallar juma'a ya kamata ka ga irin juma'an da kake zuwa kana yi. Shaf shaf kake zuwa ko kana zuwa juma'a sosai? Wanda za a tsaya a yi ta a tsaye. Ko wannan na shaf shaf za ka je a yi labarin duniya a yi ihu. Ma qadaru salatu indaka wa kaifa haluka ma'a salati? Ya qiyamul lailinka wa kaifa khuluquka wa uslubu ta'amulika ma'an nasi, da yadda kake hulɗa da mutane. Hal anta wasulul lirrahimi? Kana sadar da zumunci? Muhsinul lil khalqi? Wa ratabul lisani anta, kana ambaton Allah bi dhikrillah? Kathiru tilawa, kana yawaita karanta littafin Allah? Tuhibbu lil akharina min al muslimina ma tuhibbuhu li nafsik? Kana so musulmai abin da kake fata wa kanka? Yahummuka amrul islam, harkan musulunci na damunka? Wa yashghalu balaka halal muslimina, rayuwar da musulmai suka shiga ciki ko ina zuciyarka? Hal anta karimun, kana da karamci, kana yin haƙuri, hayyo halimu, siffa guda huɗu. Fatilka mithluha khisalun yuhibbuha Allah. Wannan ire-iren su halaye ne Allah na son irin su. Wa yatamannaha khalqullahi, halittun Allah na fata amsa. Wa ma lam yakun minha khuluqun, wanda babu wani hali daga cikin su daga halayensa muta'assilun, fa yumkinu bitakhalluqi wal mujahada, zai iya neman yadda zai siffatu yayi mujahada wa tarwidin nafsi. Fal ilmu bitta'allumi kaman al hilmu bitahallumi. Ayyuha shabab, matasa musamman masu ƙananan shekaru, la tagatarra bi shababika, kakka rudu haka kawai ba za ka ga mutum kawai in abin ya kwashe shi ya tsuguna ya tashi, ya tsuguna ya tashi, ya ce ayya lokaci zai zo. In ka tsuguna ba ka tashi sai da dafe dafe. To yanzu nan yayin da kake ka tsuguna ka tashi, yanzu ne daidai lokacin neman aljanna, yanzu ne daidai inda za ka samu lada da yawa. Me yake da suna bishe babika fa hablul manaya qasiru, wato igiyar muta kusa take, mutuwa na dab take, ba tsufa ne ba, ba kuma yaruntaka ne ba. Wa qitarul maut, jirgin mutuwa, la yantaziru shababa hatta yakfur. Abin ba sa jiran matashi yaushe zai girma kafin a karɓi ransa. Ala falta'lam anna shababa awsa'u maidan. Ƙuruciya shine lokacin da ifi wadata wa aqwa silahin li zar'il akhirah. Amma idan hana, in mutum ya sunkuya, a in hana zahara wa ta'assara al-qadamani ala al-khat ala al-khat ala al-khatawi wa da'afa al-basar wa thaqula sam. Ai wannan ba wata fasara da za a yi ce ka zama ni. Ka zama ni. Saboda ina tafiya yanzu na haɗa kafa. Idan misalin ido sai na haɗa da wannan da gilashi. Duk da.